السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki shi kadai. Muna yi masa godiya a bisa ni'imomin shi a gare mu, wanda daga cikinsu akwai kawo rayuwarmu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muka saba zama kanmu karatu a cikin hukunce-hukuncen addinin mu na musulunci, tare da wannan littafi mai albarka, alfikir muyassar fi daw'il kitabi was sunnah, fiqhu wanda aka sauke fahimtarsa a bisa hasan littafin Allah madaukakin sarki da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, a cikin wannan yani masallaci mai albarka da kuma anguwanmu mai albarka. Ina roƙon Allah madaukakin sarki da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka ya mana dace da faɗin daidai a cikin karatu da kuma aikata daidai a cikin rayuwa gaba ɗayanta. Kuma da nake roƙonsa ya mana gafarar laifuka da zunubai dukansu. Aka kyauta mana ƙarshe. A satin da ya gabata karatunmu ana a yanzu daren Asabar 5 ga watan 8, 8 ko 7, Sha'ban, Ramadan tara ne ba? Alhamdulillah. 5 ga watan 8, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake daidai da 23 ga watan 1 miladiya shekara 2026. A karatun satin da ya gabata mun tsaya har a yanzu a cikin babi na 7 a cikin babukan da ya cikin littafin da ke gaban Alfi'ul Muyassar fi daw'il kitabi was sunnah, inda muke karanta hukunce-hukuncen jihadi a musulunci. Wanda satin da ya gabata karatunmu ya tsaya ne akan musqitatul jihad, ababen da suke saukar da jihadi akan mutum, ababen da suke sawa jihadi ya dawo ba wajibi ba akan mutum bayan da ya zama wajibi a kansa. Inda muka karanta cewa daga cikin ababen da suke sa jihadi ya dawo ba wajibi akan mutum ba akwai yarinta, ya zama mutum bai kai Munzali ba, bai balaga ba, bai kai shekaru 15 ba da haihuwa ba. Irin wannan jihadi baya zama wajibi a kansa. Haka na biyu shine mutum ya zama baya cikin hankali, ya haukace. An kira jihadi a cikin hankalinsa kafin lokaci kanan kuma sai zama mai Allah ya kiyaye mu ya fita hankalinsa saboda ciwo. So irin wannan shi ma jihadi ya saba kansa saboda ba zai iya abin da ake buƙata yi ba. Babu hankalin da zai iya tunkara abokan ɗan gaba ko ya koce. Da ya kun gaba kawai za a kashe shi ne. Shi kuma Allah madaukakin sarki bai sha'anta jihadi domin a kashe mutane kawai ba, wurin mutane su samu shahada ba. Hadafin sha'anta jihadi shine me? Shine addinin Allah madaukakin sarki da akan sauran addinai gaba ɗayan su, ba wai mutane su mutu ba, ba musulmai su samu shahada ba, haka ba kuma kafirai su mutu kafirai ba, kamar yadda muka ta karantawa. Shi maganar mutuwa yana zuwa ne a yani ba yanda aka iya. Duk abin da ya kamata a yi shi kuma sun yi. Sannan shi yana zai yi ya kashe su kai ya mutu ya yi. Sai aka samu aka sai kuma sai da mai sai da shi ma ya mutu. A lokacin ake maganar shahada, ba wai mutum ya zama mai ba, yani ya ba da kansa ba in kai shi kuma ya kashe kanshi ba, kamar yadda aka kawo a wannan karnin. Da sunan jihadi, mutum ya sanya bam a jikinsa ya zai kashe mutane ya tawo ya yi jihadi. A saka cewa irin wannan mai ta'addanci ne, ba jihadi ba ne a musulunci ba, kamar yadda muka ta karantawa. Kabira ne a cikin kaba'ir zunub, mutum ya yi mai ya kashe kanshi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya kashe kanshi da wani abu, to da wannan abu Allah madauki suke masa azaba a jahannama. Wanda ya sha guba ya mutu da guban sarkanta cikin jahannama, yana sha yana ƙara cin wani guban har lokacin kiyama tun daga kabari. Haka wanda ya kashe kanshi da abu mai kaifi, haka shi ma. Man qatala nafsahu bi hadidin, ko kamar yadda faɗa a cikin wanda ya kashe kansa da abu mai kaifi, haka shi ma mai za a kuma azaba da wannan abu har lokacin kiyama. Sannan daga nan kuma a shigar da shi cikin wuta. So jihadi mai bukatan sa hada kuma kasudin sa shine kalmar Allah musulunci da kuka kafirce kaskanta, sannan mutane su shigo cikin musulunci domin su samu me, domin su samu yani tsira. Mutum na uku da jihadi baya zama wajibi a kansa, jihadi ke so a kansa shine mace, kamar da muka karanta mace. Mata Allah madauki saki bai ɗora musu jihadi ba, saboda Allah madauki saki bai yi halittar ya mace illa halittar ɗan namiji ba. Jihadi kuma yana tafiya da ƙarfi, da ƙarfi da marantaka, mace kuma ba haka Allah ya yi ta ba. Ita mace kamalan ta inda shine mai shine rauninta, shine kamala ya mace. Namiji kuma ƙarfinsa, da ya fa wannan ƙarfin da Allah madauki saki sanya masa, ya gina shi da jiki da zai ɗauka wannan wahala ne. Yasa Allah madauki sai ɗora masa. Ita kuma Allah madauki sarki bai yi ta da wannan ƙarfin da ta wannan aikin ba, za ku bai ɗora mata ba. Wanda ƙa'ida a shari'a shine me la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah madaukakin sarki baya ɗora wa kowane rai sai abun da ta iya, su kuma za su iya yi ba. Bisa duk yanda aka samu masu da'awan kwaikwayon turawa ko da'awan kabut na turawa da cewa duk abun da namiji mace za ta yi ko da su masu san ƙarya suke faɗi. Masu san ƙarya suke faɗi. Kawai target shine me a yaudari musulmai a lalata musu addininsu. Ko daga lokacin da aka cire muku mata daga cikin gida, daga tarbiyyar yara da kulawa da mazajen su, daga nan an ruguza al'umma gaba ɗayanta. So hadafi shine ko a ruguza al'ummar musulmai da wannan irin maganganu ɗin. Amma kowa ya san cewa mai mace daban, a namiji daban. Kamar da Allah madaukakin sarki ya ce wa laysa dhakaru kal unsa. Namiji ba daidai yake ba kamar mace yake ba, kama ma Allah ya ce ba sa kama da mace. Wanda sai shine mai Allah bai dora musu me, bai dora musu jihadi ba. Haka kuma har a yanzu fa, ko an tafi jihadi musulmin je garin Kiristoci ko garin arna baya halatta musu kashe mata. Matuƙar ba ta bi ɗauka ta cikin masu yaƙi ba, baya halatta kashe mace. Noma ta hau take da ƙarfi. Bai halarta me, baya halarta a kashe ta. Haka su ma yara ɗin, yara da ba su kai balaga ba, baya halarta a kashe su. Ana jihadin musulunci rahama ne, ba wai shan jini ba ne ba, ba kawai zubar da jini ba ne ba, ko me ba, ko an mai kuma da wannan ba. Abu na gaba da makaranta da yake wanda jihadi yake sauka kansa shine wanda yake bawa wanda bai da yanci nasa, ba ɗa ba ne shi ba mai yanci ba, mallakan wannan a cikin mutane musulmai. Sai irin wannan jihadi baya zama wajibi a kansa. Iya abin da yake wajibi a kansa shine yi wa Allah madaukakin sarki biyayya. Matuƙar ba wanda yake da shi ba ne masa umarni ne ba, ya masa umarni da ya fita jihadi ba. Haka abu na gaba daga makaranta wanda jihadi yake tsago a kansa shine wanda yake mai marar lafiya, wanda cikinsa bai da ƙarfi, ko kuma wanda yake cikin jinya, ko wanda yake da naƙasa a jikinsa. Misali gurgun da ba zai iya gudu ba, ba zai iya tafiya ba, ko wanda hannunsa ya karye, ko hannunsa babu lafiya. Duka irin wayannan Allah maɗauki sarki mai ya sauke musu jihadi, saboda ba za su iya yi ba, idan sun je kashe su kawai za a yi. Allah maɗauki sarki na cewa laysa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raj haraj. Allah ke cewa babu laifi akan makahu, haka wanda yake gurgu shi ma ba laifi akan sa, ma'ana in bai je jihadi ba. Wala 'ala al-marid haraj, haka shi ma wanda yake mara lafiya babu laifi akan sa dan ne ba bai je yayi jihadi ba. Yasa Allah ya ce idan nasahu lillahi wa rasulihi a tauba, idan sun yi mai tsakanin su da Allah ƙoƙarin su da za su samu ba su da wanda za su tafi saboda wannan uzurruka din. Na gaba shine mai rashin samun izini wanda iyayensu ba su masa izini tafi jihadi ba. Matuƙar jihadin ba wajibi ba ne akan kowa a cikin mutane kamar yadda muka karanta. Wanda nan jihadi ya zama fa'ila na kifaya, yani kifa'i, yayin da shugaba bai yi specifying wani ba ya ce ana buƙatar kai a gurin jihadi ba, kawai cewa ya fito gaba ɗaya. So a wannan yanayi wanda yake iyayensu ba su iya fita ba, jihadi ba ya zama wajibi a kansa. Sai ya zauna abin iyayensa mai ya yi musu hidima gwagwadon abin da suka buƙata. Haka na gaba mutum na takwas Wanda jihadi ba zama wajibi a kansa, kamar nan mukan da shine wanda bashi mai a kan shi, akwai bashin da ba zai iya biya ba. Ana bai shi bashin kuɗin da mai ba zai iya biya wannan kuɗin ba. Irin wannan mutumin shi ma jihadi matuƙar bai zama farilla akan dukkan mutane ba. Ma'ana ko sannan shugaba bai kira sunansa ba shi specifically akan yana buƙatar sabon jihadi ba. Sai wannan ba jihadi ba zama wajibi a kansa. Saboda kiyaye haƙƙin wanda yake bin shi bashi, saboda ya tafi jihadi zai iya wa mai ya samu shahada a kashe shi. An kashe shi kuma kuɗin wannan ba zai dawo ba, dama kuɗin bai iya biya ba. Daga nan kuɗin bai shi bashi zai iya salwantuwa. Saboda ya fi kiyaye haƙƙin ɗan adam yasa mai musulunci ya ɗauke irin wannan mutum mai jihadi a kansa. Haka na tara daga cikin wayanda jihadi yake sauka kansu kamar nan muka da shine mutumin da yake mai ilimi da babu mai ilimi kamar nasa a cikin garin da za a yi jihadi din. Wanda idan ya zama ya tafi da ya samu shahara, mutane za su shiga cikin kunci na ilimi. Ana da buƙatar ilimin da ke gunsa. In yi da aka kashe shi kenan babu mai wannan ilimin da ke da shi din. Sai irin wannan mutumin shi ma jihadi yana sauka a kansa. Ba wai dan maslahan kansa, maslahan mai al'umma. Saboda jihadi maslahan mai al'umma ne a cikin jihadi. Maslahan addini ne jihadin gaba ɗayansa. Ɗaukar kalmar Allah maɗauki sarki kuma da ilimi ake fara yin sa, shi ne tushensa. Sannan bayan nan kuma har a yanzu, yani kariya ga rayukan musulmai, kariya ga dukiyoyin musulmai, mana duka masalih ne amma, yani abin da suke masa public interest, yani masalih ne amma, masaloli ne na mutane gaba ɗaya su a dunkule. Daga cikin masalolin mutane na dunkule gaba ɗaya wanda ya fi kowanne girma shine ilimi. Shine ilimi. Komai a bayansa yake. Ilimi shine farkon maslaha na mutane mai mafi girma kuma amma. So idan babu ilimi, kowa a cikin mutane halaka zai yi. Duk ibadan da mutane suka Allah ba zai karɓa ba. Ba karɓa ba kuma kan za su tafi wuta. In sun je sun ma yani jihadin ba bisa ilimi ba za su samu lada ba. Sai da su samu zunubi. Duk abin da suka yi ba zai yi kyau ba. Sai ilimi shine tushe. So mafi girman maslahan mutane gaba ɗaya shine ilimi. Saboda shine komai zai yi kyau. Yasa daga cikin magabata wani ke cewa mai ne ba wani abun da mutum zai yi a jahilci ba sai ya zama abun da ya yi mara kyau ne. Ba wani abun da mutum zai yi bisa jahilci kuma abu mai kyau zai taɓa yiwuwa ba. Ko mai ne wannan abu in dai mutum ba bisa ilimi ya tabbata ba zai abu mai kyau ba. Ko a duniya ne ko abin duniya ne. Ɗauka misali a ce gini, wanda bai san gini wasu zai ce zai gini, me zai gina? Look at, hatta ma engineers ake samu quack ko ka ce wanda ba su yi ƙwarewa har yadda ya kamata ba. In suka yi constructing gini bai ba kwana ne ka ya zubo. Kwana a cikin aikin ma ya zubo ya kai mutane. Su wannan ma sun je makaranta ma. Sun koya ko ba a samu ƙwarewa ba ne ba ko a samu mai sai me da gini ya kama zuwa kan mutane. Sai na ga wanda bai san ba kawai shi zai da kansa. Ko a duniyar mutane dukkan abun da ake shi babu ilimi bai taɓa yin kyau ba. So addinin mutane kuma babu aula. Idan aka yi ibada babu ilimi Allah ba zai karɓi komai a ciki ba. Ba abun da zai duba ba sai zunubi. Sai kuma kama kan laifin ka ƙi karatu, kuma ka ƙi ka ibada da Allah madauki sai ɗora maka. So wanda za su zama sababin mutane su samu ilimin za su ibada Allah ya karɓa. Su ne babban interest na mutane gaba ɗaya. Masu mutane gaba ɗaya gunsu yake. Saboda da su ne mutane za su samu tsira a gun Allah madaukakin sarki, kuma same da hasken da ke gun mutane za su samu rayuwa mai kyau a duniya, haka kuma a lahira ma za su samu tsira. Haka in sun yi jihadin ma da shi za a karɓa, da za su tsira a gurin. So idan ya zama malami a cikin gari babu wanda ya kai shi ilimi, ba na mutanen gari suna da buƙatar ilimin da yake gurinsa, so irin wannan musulunci ya saukar masa da fita jihadi a kansa saboda me kiyaye maslaha na mutane na me na karantarwa. Sai mutane wasu su tafi, su kuma me su kuma su zauna a gida su barkantar da mutane. Kamar yadda muka karanta ayoyin farko a cikin suratul Tauba a farkon babi din, da Allah ke cewa mai baya kamata musulmai gaba da su bi jihadi, duk su fita gaba ɗaya bai kamata su yaga. Wasu su fita su fici al'umma, wasu kuma su zauna su koyi ilimi su karantar. Ma'ana ilimi, koyan ilimin addinin musulunci da karantar da shi na daga cikin me mafi girman jihadi, shine sun jihadi da za a zo ya tafi bi. Sannan shine mafi girman aikin da fila gaba da mutum zai yi. Sannan shine tushen kowane abu, kowane mai, kowane alkhairi. Da samar da maslahan mutane a duniyar su da lahirar su. Yasa Allah ce bai kamata ma mutane duk su tafi jihadi tare da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana al-mu'minu liyanfiru kaffa.
Haka Allah ya ce bai kamata musulmi duk su tafi su ta jihadi. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Abun da ya kamata shine a samu a cikin kowane tawagar mutane, tsawon kabilu ko garuruka ko kuma yani family, su samu wanda za su wakilce su su fita jihadi. Saura kuma saura da ya tafaqahu fi din, su kuma su tsaya su koyi ilimin addini, su koyi addinin musulunci, su koyi ilimin shari'ar Allah madaukakin sarki. Wal yunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Saboda me? Saboda su yi gargaɗi wa mutanen su su koma gida. Su zo su koyi ilimi a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in su koma su kan da wannan fita da suka dawo da wannan ba su jihadi ba. Yasa malamai suka ce me ilimi na daga cikin me, na daga cikin jihadi, sannan kuma na cikin me mafi girman jihadi. Ya samu Allah madaukakin sarki kawo a cikin maganar jihadi, har ma ya ce bai kamata a tafi jihadi a bar shi, kowa ya tafi, a samu wanda za su zauna me su koya. Mahallin sai wannan a taƙaice shine abin da muka karanta a satin da ya gabata. Kai idan insha Allah za mu ɗora kan me abin da ke gaba. Malamai ke cewa Allah madaukakin sarki ya yi gafara mutum cikin su da kuma yi kariya ga wanda suke raye. Albabu sani, babi na biyu a cikin babi da ke magana kan hukuncen jihadi. Ana mun gama karanta abin da ya shafi yani basics na shigowa cikin jihadi. Yanzu an shigo jihadi, an samu shuruɗin da suke ba sun cika, rukunan jihadi sun samu, an samu shugaba musulmi da za a tafi jihadi, ba wai mai zan ce ba mutanen gari kawai su tashi takobi ba, haka ba wai malam wani bai tafi takobi ba, ba shugaban ƙungiya wani ta ɗauki takobi ba, ba misali ba mai ba anguwa kaza ba jinin wani ba wayannan ba gaba ɗaya ba. Shugaban da mulki yake hannunsa, ƙarfin sojin ƙasa ke hannunsa, ya yi shelanta a fita jihadi, an samu rukun na fari kenan. Wannan shugaban sharadi kawai shine zan musulmi kamar nan muka karanta. Noma ta hawa yake azzalumi, noma ta hawa yake cin dukiyar mutane, yake ha'intar mutane, duk abin da yake ma dama musulmi ne shi kawai shine abin buƙata. Idan wani aka samu irin wannan ya kira ya ce a tafi a zo a yi jihadi, to an samu rukuni na fari na yin jihadi. Duk kuma wanda ba shi ba ne ba, kamar inda muka ta karantawa, baya halarta masa ya kira mutane zuwa ga jihadi. In ya ce a tafi a yi jihadi, abin da kira zuwa ga shi ne kira zuwa ga sawa Allah madaukakin sarki kuma da ta'addanci. Wanda ya bi shi akan wannan, shi ma ya bi shi akan bata da kuma ta'addanci, khawarijanci. Aikin malamai kamar yadda muka karanta tun a farkon karatu a jihadi mai sati 4 ko 6 a baya zuwa alam. Aikin malamai shine karantarwa da bayyana mai hukuncin hukuncin Allah madaukakin sarki yadda za a yi. Amma wa zai jagoranci ba malami ba ne ba. Ba aikin malamai ba ne ba. Ba aikin malami ba ne ta jinin wani ya halasta ba. Ba aikin malami ba ne wannan ba. Ba aikin malami ba ne bai taji aka je a kashe wani ba. Musulunci me bai ba wa malamai wannan dama ba, saboda barna ce. Lokacin da malami ya taji a kashe wani, best view na shi ne, tunanin shi ne, ba kuma dole ba ne ya zama abin da abun haka yake dare ne ba a shirance ba. Ba dole ba ne abun da ke hasashe ba haka ne ba. To lokacin da ya tajinin wani ya halasta ko a je a kashe wani, iya abin da zai faru shine zai haifar da barna a cikin al'umma. So da wa zai je kisan? Tarkacen mutane, ta yana kuma tinga za su ɗauki takobi. Su kuma mutane ga maganin mutane ba ha taɓa abu mai kyau, saboda ba bisa ilimi za su yi abu ba. Sun zo mai barna kawai za su yi. Ba za su yi abu bisa haske na ilimi ba ko shari'a ba, mana ba za su tsaya inda Allah ya tsaya ba, barna za su yi. Bisa Allah madaukakin sarki bai ba da ikon kisa ko magana akan jinin mutane ba ko haɗe ga kowa bayan shugaba ba. Duk rawanin mutum. Shugaban nan kuma iya wanda muke hannun su ake nufi ga wanda muka karanta, duk wanda ba shi ba ne ba shugaba ba ne a musulunci ba. Eh, wannan wani abu daban da shi kuma. Shi kuma wani abu daban ne. Shugabannin ba sa abin da kamata su yi, wannan kuma suna barin haƙƙi ne da ke kansu. Kamar yadda Allah mana gafara muke barin abubuwa da mun sani a matsayin da kuma misali. Sai dai nasu ya fi muni saboda sun wasu mutane ne gaba ɗaya a lafiya da lafiya aikin. Idan ni na yi laifi, kai laifi, kai kaɗan ka ne ɗaya na ne. Bai shafi al'umman gwada biyu ba, bare mu bare Najeriya misali. Amma idan wanda yake mulki ganganci ƙwaya ɗaya, to ran kowa ne da gaske. Shi idan ya yi ganganci ɗaya ya yi laifi ƙwaya ɗaya, to kowa ne sai sa cikin damuwa gaba ɗaya.
Ya fushi dai ta da ɗauki mai zai ɗauki zubin kowa ne gaba ɗaya shi. Ya ƙi ya sa yi jihadi da ɗauki zubin duka mutane da suka shiga musulunci da wanda suka koyar addini ila akhirih. Ya ƙi ka sanar mutane addini zai ɗauki zubin duka laifin mutane nasu yi bisa jahilci. Ya ƙi ya buɗe makarantar da aka san da addinin Allah maɗaukakin sarki zai ɗauki zubin jahilcin mutane gaba ɗaya kansa. Ya ƙi ya kashe wanda ya kashe mutane. Ya ƙi ya kashe wanda ya kashe wani ba bisa haƙi ba, da ya tabbata haƙi kashewa zai ɗauki zunubin wanda ya kisan da baƙin cikin da musulmai suka samu gaba ɗaya da aka wannan kisan, da kuma wanda nan gaba da zai kashe wani saboda ya ji wani ya kashe ba kashe shi ba, kafin zai zuwa gaba ɗauka gaba ɗaya kan shi. Ai ba Kano ba, Kano, Gombe, ko ina duk abu ɗaya ne. Duk kisan ƙwaya ɗaya ne. Ba Kano kawai ake ba, ana a Kano, ana a ko ina. A ran da aka a Kano, a ran da aka a Gombe. A lokaci ɗaya. Bayan nan aka yi a ina, aka yi a ina.
Wancan ya ce ba.
Eh?
Wannan da ya ɗauka, wancan da yawa ya ɗauka.
Allah ya mana gafara. Jahannama, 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 ba wani mai sauƙi a cikin ta. Ba mai sauƙi a cikin ta. Duk inda mutum ya shiga halaka yi. Sannan da wanda yayi mai yawa da wanda ya kaɗan dukkan su laifi ɗaya suka yi, sun zama da jinin waye musulmi suka zubar. Ba bisa haƙi ba. Wanda ka ga mai wannan, me yasa ya mai yawa? Saboda wanda yake kaɗan yayi ba masa hukunci ba ne ba. Yasa shi ya zo mai yawa. Ba wani abu ba ne ba. So yanda wanda ya bar mai yawa yake da zubi babba kan haka wanda ya bar mai ɗaya shi ma yake da shi. Zai ba bambanci. Da kana ake farawa. Shi wanda ga kashe ka tabbata kan mutane buka lokaci ɗaya ne? Amma ka sana kashe ɗaya biyu ɗaya biyu waye. Shi ya resultin zuwa ga wannan. Allah alam, Allah ke abin da zai bi waye kuma. Sunan Allah abin da ne in kun gyara zai gyara, gyara ba zai gyara ba. Ba zai gyara ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan formula ta Allah mu ɗauke sai aka bi al'amuran duniya. Allah baya canja mutane wani abu sun canza da kansu. Be it mai kyau ne ba zai mai kuma mara kyau ba kuma mara kyau da kanku. Mara kyau ne ba zai kawo muku mai kyau ba sai kun gyara da kanku. Ba as far ba ku gyara ba zai canja ba. Sai dai ta tafiya zuwa gaba yana zama worst. Sai dai ku tashi daga mara kyau zuwa wanda fi shi muni zuwa haka haka za ku tafi, amma ba zai canzu ba. Saboda ka'ida da Allah madauki suke sanya na zaman lafiyar mutane a jininsu da zaman lafiyarsu a cikin gari da kawo kansu, ka'ida da Allah madauki sai sanya shine mai shi na tsaye da haddi. Ka'idan da zai sa samu zaman lafiya da rashin kashe mutane, wato da wasan rayukan mutane da lafiyar mutane, a ɗaya ce kawai shine mai shine a tsaye da haddi. Shine kawai wanda ya kashe a kashe shi.
Kuma bai yin ba.
A kowa na kallo. Yasa Allah ya la ta'khudhukum bihi ma ra'fa. Kada tausayin su ya kama ku, haka Allah yake fara wa shugabanni, ba mu zan tausayi.
Ana ba shi a cikin ruwan fahari.
Yawwa lokacin su a can amma.
Ana ɗauko a ɗora mana igiya ana yawo da cikin anguwa. A ga duk yana rage wannan abubuwa. Da aka bar su. Ya kamata.
To, Allah cewa yi ƙaida ɗaya suka, walakum fil qisasi haya. Kalmomi ƙwaya uku, walakum fil qisasi huɗu hayatun, walakum fil qisasi hayatun. Allah ya ce idan kuka yi kisasi, kuka kashe wanda ya kashe ba bisa haddi ba, za ku samu zaman lafiya, ku samu zaman mai kwanciyar hankali. Mafhum mukhalafa shari'a. Mafhum mukhalafa ma'ana opposite din wannan shine me in kuka ki kashe wanda ya kashe, kuka ki yin kisasi ga wanda suke da haddi, to ba za ku taɓa samu da mai kwanciyar hankali ba, dukkan ku za ku samu nutsuwa ba. So kuma wannan ba zai canza ba har abada, ba ruwan Allah mu da kisa suka kuma musulmai ne.
A ba mu cikin kwanciyar.
To shine abun. Shine abun ba za hankali ba zai kwanta ba har abada sai an dawo an yi wannan. Amma life imprisonment da ake cewa kuma ne wai mutum wai in an yi maka a ta wajen rayuwa a cikin prison har ya mutu, ko kuma a san yadda za a yi a turanci ai waye a kes kes ko ai waye, wannan har abada ba za a taɓa samun zaman lafiya da shi ba. Har abada ba za a samu ba. Yanda ka san kana jin yunwa, ka ƙi cin abinci, ka zauna ka ce Allah zai kwatar da kai. So har abada ba za ka goshi ba. Wa alaikum assalam. Har abada ba za ka goshi ba, saboda Allah bai sanya mu goshi a duniya mu ci abinci, mu ba mala'iku ba ne ba. Tun an a duniya shine muna jin mai mu ci abinci, mu ce ba mu koshi. To nan da matuƙa baka san ce ba za ka koshi ba. Haka matuƙa ba kashe wanda ya kashe ba, Da haddi ba, ba za ku samu zaman lafiya ba. Kamar shi misalin Saudiya, Allah ya kara musu alkhairi. Da suka tsaya da kisansu a kasansu, kana jin ana abin da ake a Najeriya, a Saudiya, ko ana bani ƙarya, duk yadda ake maka ƙarya ba ka da wannan ƙarya ba. Ana da wata ƙarya a duniya, ana ɗaukar nauyin masu wata ƙarya babu iyaka da kuɗin gaske a duniya. Amma ko a ƙaryan za ka ji wannan labaran ba.
Haka yanzu suna rataye mutane.
Ai har yanzu nan da nake maka maganar nan, sati ma ɗaya last week da na zo nan kafin an kashe wasu. Ina kallon abin da ake Ministry of Interior ina kallon abin da ake. Idan mutum ya kashe za ka ga an kashe ba ɓata lokaci. Ko ɗan gidansa wata ne kashe sai an kashe shi. Wannan wanda ke mulkin na yanzu ake zagi. Lokacin da ya shiga ofis ya samu a cikin familin su na gidan masu sarauta akwai wanda ya kashe wani kafin zuwansa ya harbe wani. Ya harbe shi ya mutu. Su aka tafi kotu, aka gama bincike, aka ba da cewa ya kisa. Aka sanya ranar da aka kashe shi. Ɗan uwan shi da ke mutu ke sanya hannu aka kashe shi. Da aka fitar da shi a prison, da a implementin masa hukuncin kisasi washe gari, last can da za a ba zo gida, gidan mulki ya shigo aka hawa shi su zai bin fada yan uwansa. Nan ya shigo ya ban fada yan uwansa aka je aka shigo kuma kowa na kallo. To ga min ya za a yi wani ya gangancin fada yi.
Najeriya.
Ba mu mana suka hana ba, iskanci mutane sa suka ana su yi. Human rights, mara in ga kashe za su dara nan ne?
Najeriya ne wanda ya kashe mutum ya fi kowane gata a Najeriya, amma ɓarawon kaza shi zai iya kashe shi.
Yawwa. Alawan kaza da akuya da 5,000, 10,000, 20,000.
Shi
Duk kesin bashi wani ba.
Abin da za ka karya ba, yani shi ake gane azaba. Amma wanda tantance a kashe shi, to shi ne za a je a turanci, har ma kalli daga baya an cewa an yafe musu. Yani, wanda ya kamata ya kashe shi daga baya ce ya yafe masa, wani ya yafe musu. A fitar da su. In ba dan suna tsammanin can mutane za su musu bore ba, tare da cewa bore din ba daidai ba ne, ba wai cewa mutane bore ba, amma in ba suna tsammanin can mutane sun ba su ba sun dawo mutane za a musu bore ba, da yanzu aka na cire da yawa cikin wanda suka kisa. A hannun wanda yake bin labarai, sati kaɗan a baya ba kota da kota biyu ba, akwai lokacin da aka ce an yi afuwa wanda suka kashe mutane da yawa a Najeriya. Suna ko tun shekaru a baya an ke musu sun tabbatar sun yi laifi an ke musu hukunci kisa, amma aka ce an musu afuwa. Good, Maryam suna da ciki. Wanda ya kamata an kashe su tun shekaru a baya, aka ki kashe su saboda suna da gata. Amma sai aka dawo yanzu wanda ya kamata ya kashe su shine za ka ya musu afuwa.
Wanda ya ka an kama shi a kamin dare kawai ma yana sai zai sayar abu ma ya kai shekara sama da 20 da wani.
Allah ya sauka mana, Allah ya gyara mana. To ma mata matuƙar muna da wannan irin rayuwa a haka, to ba wanda ya samu kwanciyar hankali. In mulkin gaba zai hana maka maka ta'addanci ba, ba zai hana ba. Mulki ai baya tabbata. Sanadin mulkin ka in mutane haukan nasu sai yawa suka samu dama akan ka me kai ma maka za su yi.
Akwai wani a ƙauyuka ne ya kashe babansa wasu shekaru ɗan sun fi irin sha ƙauyukan wani.
Kare mu, kare mu, kare mana zuriya.
Sai an kai shi nan prison na gwamnati.
Mm.
Na ga bai fi shekara 6 ba irin zakan da gwamnati ke shirya wannan.
Mm.
Yana da ya kashe kansa haka in ya
Masha Allah.
sai ga shi nan. Da ya abun da ya yi tsoron zama a ƙauye na shi ba sai ya dawo ya zauna a nan yau ya gidan yau ya sai dai ya tare a ƙauye.
Mm.
Amma shi ma kuma ya rasu a dutse yana ja cikin damuna ne.
Ya ce.
Lafiya ne ko?
Allah kare mu, kare mana zuriya. Allah kare mu, kare mana zuriya.
Ya jima.
Yani cin amana ce mai girma. Mun kuma tantance aka yi shiga cikin masa. Cin amana ce sabuwa.
Amma ni ina da ra'ayin doka a kan wannan.
Na'am. Eh.
Mutum da ka ga ya kashe babansa, ya kashe mamansa.
Eh. Mm.
In aka yi bincike ba ubansa ba ne ko kuma ba uwarsa ba.
Wannan wani abu daban ne. Wannan wani abu daban ne.
Saboda ka san yanzu ma ana aure ne ba ka san cewa kai auren zaman iskar ke yi kai. Saboda da yawa ka riga ta ce ba ta ya fi so da ni ba ka san. Har da mutum ko da
Allah ya wani sufa.
duka wanda ya ba mutane su san ba na.
Allah ya Allah ya gawa da sauƙi.
Mana shi
Wato, ishin
Dan Allah ya ce ka san shi kafin ka bauta ma.
To ba ma sanin shi ma bauta.
Ai ma ai masu wata masu ƙoƙari ai. Kawai abin da muka da muke. Sai wanda Allah ya ware. Musamman an yi ta al'ada ake yin mutum ba zai karatu ba, ba zai halarci karatu ba. Haka muke yi ba. Yana jin ba ruwansa kawai shi.
Kana jin Malam Daurawa ya ce mace ne ta ci wurin ci tana kuka, ta ce malam tana neman ya za ta yi ta. Yara takwas take da shi, amma ba ni ne ta shi kuma bai sani.
Allah ya kare mai kan so.
Wanda shi zai kashe uban gidan nashi da zai zama ubansa. In mutane su ce ubansa, ita kuma ta san ainihin ubansa.
Yani zai iya yiwa aka ya faru, fakta ne zai iya ya faru, mata Allah mana sura sun je sun aiko dan da malamin mutum ba, so wannan ɗa babu yani tausayi ko wani kai da wannan mutum din. Mai sauƙi da wannan zai yi wa masa adalci ko me ya fi kusa. Sannan Allah ya kiyaye nan cikin ma za iya samun jarabawa, ibn do zai zama ba'id, yani wannan ya fi nesa, amma za iya samun jarabawa shi ma din zai yi. Ai abin da ke faruwa shine factors ne ƙwaya biyu ko uku a dunkule suke jawo wannan abin da ke faruwa. Shine farko laifin iyaye, gangancin iyaye a tarbiyyar yayansu. Shine farko sassan abin da yi abin da ke faruwa. Iyaye sun yi abin iyayensu ba abin da ya dame su iyayensu. Ba su damu da addinin iyayensu ba. Abin da yake kallon ɗansu kawai shine duniya, wannan wa wanda ba ya wannan duniyan kenan. Ɗansa zai kai shi makarantar boko yana bin diddigi boko sun ake masa boko. Zai kundun bala babu da akwai zai kai makaranta mai kyau yana faman bin iyo yana bi ake a makarantar boko. Amma islamiyya ba abin da ya dame shi. Islamiyya in ya ƙoƙari ya kashe islamiyya yana ya gama aikin tsari bisa kawai shi kenan sauran malamai. In ya je yana gani kawai shi ya gama komai. Daga san malamai su Allah ɗora wannan tafiyar ɗansa. Sannan ya tashi ya bilimin malaman islamiyya wanda kuma su taimako suke ba aikin su ba ne ba. Sannan ba wai ba magana wa su zai ba, sannan ba aikin su ba ne ba. A gefe ɗaya shine ilimin yara na addini baya gaban mu a dunkule. Wannan ya haifar ake ta yara su kasuwa da mai da tarbiyya mara kyau. Dan a makanda ne san waye shi, ya san waye Allah. A makanda zai san mutuncin kai uban nan da ka haife shi. A makanda zai san haƙƙin kakan shi. Ya san yadda zai kyauta maka fiye da abin da za ka gaya mishi kai. A nan da zai koyo. So kai baka damu ba abin da ya dame ka. Sannan in ka dawo cikin gida ba ka da kisa abin da ake a cikin gidanka. Gidanka bar shi open kana ji kai nan ce yani mai sauƙin kai ne kawai waye ne gidanka na buɗe wa mata su abin da suka ga dama. A wuni ana kallon fina-finai a cikin gida, fina-finan wannan Hausa ɗin nan da Turanci da fina-finan Indian Algita and so on da aka fassara su da yaren da yaran ka suke ji. Ba abin da ake kawo a cikin sai ta'addanci. Ba abin da ke cikin fina-finai ke ta'addanci. A shirye wancan, an zuwa wancan kaza, an yi waye, ba haka suke faɗi ba. Suka ji yara ƙanana yaro ɗan shekara 10 kai sai zama la yana cewa zai shirye wani. Yana cewa zai shirye wani. Ma sai mai shakewa shine kisa. Abin da kai uban ma ka iya faɗi, amma ɗanka zai zo yana faɗa la abin da tsakara karya ba, kuma ba wanda za kai ka jawo. Kai ne ka kawo abin da ya koya masa wannan. Kai ne ka zo ka da kanka ka je ka sawo TV, ka je ka ɗauko dish ka kawo waye, aka je aka turo fim a waya. Fim a waya da masu tura fina-finai wanda suke saya kan sama jahannama da kuɗin su. Aka ba ana ba su ₦50, Allah ya kiyaye mu. Ana ba su ₦50 suna saya kansu bala'i. Yani aka je aka turo fim a waya, ko ka je ka kawo disk gidanka da kanka. Yaron ka ya zauna ya kalla. A nan aka canja masa mindset ɗinsa daga mutum nitsatsi zuwa wani abun daban. Aka cire masa tausayi da rahama da jinƙai da kuma zuciyarsa, aka sanya masa rayuwar dabbobi, rayuwar jeji. Abu kaɗan kowane lokaci a wannan kawai shine mishi da kuma a hannunsa. Ya yi ɓarna, ya kashe waye, a bugi waye, ba shi ne abin da ke fina-finan ba. So wannan abun da muka wani ayyan mu sai kallo shine su wannan abun da ke faruwa yanzu. In ka koma shekaru kana a baka ce shekara 10 zuwa 15 abun da ake zuwa a yi shi. An jima da fara misali karar a garin nan, amma abun da ake daga shekara 10 zuwa yanzu, kuka ce 15 zuwa yanzu ba a yin shi a baya. Kuma a lokacin a baya wanda suke kawo manya ne, manya suke ba yara suke ba, amma yanzu yara ne suke yi. Yanzu yaro ne wanda ko tsarki ma tsari bai iya mai kyau ba shi zai kashe mutum. Wanda tsarki ma tsari ba zai iya masa kyau ba shi zai kashe mutum a yanzu.
Da 22 ya taɓa.
Good. Daga shekara 20, daga 14, 13 ma zuwa 22 a nan suke kisa. To in ka cire shekarun da aka fara fassara fina-finan a geta and so on.
Da ka samu shi ne da yaran da suka fara buɗe da su a wajen mutane. Wace shekara 10 kaɗan da aka fara yi.
Wani fassara kan kalmar Prison Break. Shi prison ɗin abin da ke koyawa kawai in kana da ilimi kawai ka zama ɗan ta'adda.
Good.
Saboda to duk wani mai ilimi shi ne a wannan makaranta. To ya za a yi su yi amfani da ilimin su ta'addanci haka duk completely, to duk yaran da ya zuwa za a yi wannan abu.
So a nan ne iyaye suka ci amanan tarbiyyar da Allah maɗaukakin suke ba su. Allah ya shi Salih Fawzan ke cewa mai daga cikin cin amana da mutum zai yi a tarbiyya da Allah maɗaukakin sa ba shi shine kawo cibiya da musu shi a cikin gida. Da ka kawo wannan kaga cikin gidanka ya ce ka ci amana da Allah maɗaukakin suke baka. To Allah maɗaukakin suke rana maka nan kiyaye ƙwaƙwalwan yayanka da tunaninsu da hankalinsu da kuma sai kawo abin da za ta musu wani a gida da kanka cikin gida. Su masu yin fina-finai da hada suke son su. Ba wai kawai neman kuɗi ba ne ba, kuma maganan rage lokaci ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Da target ɗin da suke yin fina-finai shine rubuta tarbiyyar mutane. Ruguza mana tarbiyyar mu musulmai. Based on yanda muke, hadafin yin fina-finan su kenan. Zai fa suka sanya wasu ke sanya wasu kuɗi na gaske. Mu kuma kai dai ka ɗauko ɗanka ka cikin gidanka da kanka. Har ma zaka zauna kallon ka ɗanka da kanka. Wata ma ta kalla da ɗanta da kanta. Wannan cewa ba a komai. To yaro an koya masa ta'addanci kala kala tun bai wa a duniya ba. Bayan nan kuma aka ƙara gaba. Iyaye sam su ne wayanda suke yayan su baki. Ba sa iya faɗin bakin su ba ya iya cewa Allah ya shirya, Allah ya gyara. Abu kaɗan yaro ya baki za su masa. Zai wunda ɗansa a gida, amma a wannan kaf da wahala ya ce Allah shirya yaron nan sau 5 sau 10. Kuma yaro dole sai ya yi laifi sai ya kuskure. To shine yake wa ɗansa baki, addu'a mara kyau. In ya kuskure ko ya laifi, sannan a gefe kuma shine a cikin ibadunsa baya keɓanta lokaci na gaske addu'a da ya sallah da yansa. Uban da uwar ko suka yi wannan rubutu na wannan abun, suka yi ɗan baki, suka yi wannan, suka yi wannan, sannan suka masa baki. Sannan bayan nan ba sa damuwa da yayansu addu'a Allah ya shirya. Wanda malamai na cewa cikin babin tarbiyya babu abun da ya kai girma samar da tarbiyyar yara da kai addu'a. Ba wani abun da ya kai addu'a. Addu'a Allah ya shirya, Allah ba abun da ya kai wannan. A cikin sallolin iyaye, a ƙarshen dare, a duk lokacin da ake zamanin karɓar addu'a, ba abun da ya kai wannan a tarbiyyar mutane. So ba abun da ya dame su da addu'a ƴaƴansu ba kisan su ba ne ba. In suka musu laifi kuma su musu baki su zage su. Zagi kuma tsinuwa ne. Da yawan da tun da aka je kai tsine masa tun yana ƙarami, ko shine kai zamanin zai zo nan gaba kai kuma ya dai mutum. Ka tsine masa babu iyaka, ka yi masa baki babu iyaka, ka masa waye babu iyaka, sannan ka fahimci wannan fatasin duka gaba ɗaya. In ya fita waje ya fara girma kuma ka bai da layi, ka bai da mutanen layi, bayan duka ga wayannan. Sannan yanzu ƙari ka hada masa social media, yara ƙanana an saya musu waya, iya sun ba su Android phones a hannun, smartphones a hannunsu. Yaro ƙarami yana kallon kowane barna da ke cikin duniya. Iya cikin gidanka ɗakin kuna zaune da shi a guɗaya, ana masa mabarin tunanin da ke mara kyau. Murba wanda sai kai ne kai wannan aikin gaba ɗaya. Kai ne gaba ɗaya kai ci wani kai wannan cin amanan kai wannan abu, sannan kuma kai ne victim ɗin fari. Sannan kuma kai Allah madaukakin sarki zai kama. So yani factor babba na farko shine iyaye. Sannan ka dawo gwamnati. Gwamnati ita ne na biyu. Wanda ta Allah ya ɗora masa nan kulawa da tarbiyyar kowa a cikin mutane har iyayen gaba ɗaya. Samar da makarantu da za su koyi ilimin addini na yara da manya. Sa'annan ɗaukan nauyin masu kantar da mutane zai su yi karatu, za su kantar da mutane. Duka wannan ko ɗaya ba a yi ba a Najeriya. Gwamnati ba ta gina makaranta ko ɗaya tun da nake ne masu makarantar islamiyya ƙwarai ɗaya da gwamnati gina a Najeriya ba. Ban sani ba. Duk inda ka sun magana ilimi ma ilimin duniya ne, boko ne. In ga sun sai ilimi ma to boko ne. Ilimin addini ma baya cikin ilimi ma a cikin lissafin su gaba ɗaya ba. In ga sun gina makaranta ƙwaya 500,000 babu islamiyya ko ɗaya a ciki.
An gaya ma da aka fara gina almajirai su
Da kwanan nan kenan. To, na ba su an fara ma school, but wani system ake running ɗinsa akan shi. Zai dai rage ne kaɗan kawai. Amma ba zai sa wanda abin da ake fata ba saboda ne ba ta farki mana na ilimi da yake in sai aka dora a gurin ba. Kuma sannan wannan ɗin ma'aina ake yin shi gurin da ake yin sa a faɗin ƙasa, sannan kuma wanda aka yi me ba zai in ba zai ba zai ba zai ɗauki me ba zai tafi da komai na buƙatan ba. Sannan kuma ba shine ma asali abin buƙata ba. Wannan target ɗin su waye? A madadin aka ce Shi kuma Allah ne ɗora musu shine mutane gaba ɗayan su. Kaf ne, ba magana almajiri ba. Kuma idan ba su yi wannan ba, Allah maɗauki sarki zai kama su gaba ɗayan su, ko dai ba wannan Allah zai bari. Sun ci amanan da Allah maɗauki sarki ɗora musu. Kulawa da addinin mutane da kula da su addinin su. Sannan ɗaukan nauyin wanda za su zo su karatu, wannan matakin yara kenan, haka matakin manya. Wanda za su zo su yi karatu na gaske, za su zo su karantar da manyan mutane. Al'umma gaba ɗayanta, sai sun yi wannan, wato sun yi wannan gaba ɗaya. Sannan in kawo na sama, sun ƙi samar da abubuwa na rayuwa da zai sa mutane su samu nutsuwa, ba za su kai zuwa ga ta'addanci ba. Dukkan abin da ke alaƙa da rayuwar ɗan adam. Kuma duk wanda yake jin cewa ya cikin part of environment, ya jin cewa ya cikin mutanen da suke mutane masu nagarta a cikin al'umma, ya jin cewa zai samu rayuwa mai kyau, ba za ka cikin ta'addanci ba. In har yana jin cewa zai zama mutum nan gaba, zai yi ba zai ga ciwon nan kisan ba. Amma lokacin da kan cewa shi rayuwarsa ba ta da inganci, ba ta da fica kwata-kwata, ba inda ya dosa. Ko ina ya duba ba guri mai kyau, ba inda ka zai zama mutum, ba inda ka zai samu sauƙi. So ba abin da suka zo sai haushin kowa gaba ɗaya, kowa shi zai je. Kuma dama kowanne contribution da gwamnatin da iyaye da mutanen anguwa da mutanen gari duka suka taru. To da ya fara wannan filin mai zai biyo ba shine abu kaɗan zai faru ne ta'addanci kowa gaba ɗaya. Wannan ya haifar da samun barayi, ya haifar da samun ƴan fashi, masu tara mutane su kawo wayanka ko ka ba da wayan ko sare ko sadaka. Kuma su ƴan fashi ba su barayi ba. Hukuncin wayannan mutunci shine a kashe su an kama su. Kuma kanan shine a sare kafan dama su, a sare kafan dama da hannun hagu ko hannun hagu da kafan dama. Ƴan fashi suna wayannan. Wannan zai ba mutum tsoro. Barawo shine wanda zai zo gidanka ɗauki abu a ɓoye, gidan motsin ka ya gudu ko ya tsaya. Mana shi zaka tashi da baka gan kawai ba. Amma shi ba zai baka tsoro ba, zai ma dafa gamba. Wannan shine barawo. Amma wanda zai zo ya buga maka ko ya tare ka da makami, suna wannan dan fashi. Hukuncin wannan daban, hukuncin wancan daban. Shi wancan na farko shine wanda za a yanke masa hannu. Shi kuma na dole zai baka tsoro, hukuncin shine kisa. Haka Allah ya ce mai inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu. Haka Allah ya ce kashe su za a yi ko kuma ko a gicciye su a rataye su bayan kisan ba, ko kuma a yanke kafafuwan su, aw tuqatta arjuluhum aydihim arjuluhum min khilaf, ko a wanke musu kafafuwan su na dama da kafan hagu ko hagu da dama, a yanke ɓangare haka min khilaf. Allah ya ce aw yunfu min al-ard, ko kuma a kawar da su a ban kasa, sawa'un da prison har abada ko abin kama da wannan. Ba kes ne na wasa ba. So shi zai ga ya zama irin wa'annan. Sannan in ya gaba, shi da shi za a taho gidan wani da wani, gidan wani a kashe wani a kan gurin wani. Sannan shi zai fita cikin gari, shi zai fita kuma ya je kama kidnapping. Sam shi dai wannan mutum shine wanda zai je tar hanya mutane hanya musu fashi kamar yadda ake yi. So abin da kuma ya dawo wannan shine me shine baya jin cewa shi akwai wanda zai yi rayuwa. Zai yafa tunda sai ya buƙaci kuɗi abin da kamar da rayuwa duniya. Kuma duk yanda zai samu babu hanya. Gwamnati ba ta yi provide hanyar wanda zai samu wanda zai rayuwa ba. Ba ayyukan yi ba matakin gwamnati ba, ba isassun ayyukan private ba da za su engaging matasa ba. To wannan sai zai haifar ƙari na biyu mai samar da wa'annan. Sannan abu na ƙarshe shine in mai tabbatar da kisasu ya ban ƙasa. In yanke hukunci ga wanda tunci a kashe shi. In kisan wanda ya tunci a kashe shi. Da ƙin yanke hannu wanda tunci aka yanke masa hannunsa. Da ƙin yin wannan babuka ɗin. So wannan take yi ƙari shine tushe. Babban tushe na biyu da ya damo mai faruwar irin wannan abubuwan. Kuma za a daina yin su wasu har sai ta dawo ta yi. Sannan in ka dawo na ƙarshe mutane kuma in zanar gaba ɗayansu inda suke ba da contribution a dunkule, ina ta ɓangaren baƙin hali da mugunta. Baƙin hali da mugunta da ƙyashi da hasada. Mutum yana daman da zai taimaki mutum ba zai masa ba. Yana kallo don uwansa na cikin kunci, yana da daman da zai ba zai yi ba. Yana kallo ba zai yi ba. Ko da ma har za a kai wani tambaye zai ce bai da shi, kuma kada yana da shi. A cikin anguwanni ana rayuwa makoci da makoci, makoci wani ya san na makocinsa wani bai da shi, ya san bai da hali, wata ma bai da abun da zai ci, ya da abun da ya sawar a gefe lodi, amma yana kallo ba zai bashi ba. Makoci wane ya da dama, ‘ya'yansa Da yayan makocinsa wane abokanaye ne, su hau tare suna wasa tare, da sun fara wayo sai ya kwashe yayansa, shi makwacin mai dama dama, misali yana kasuwa ko iya da kakan da ke samu, sai ya kwashe yayansa kai su inda za su zama mutane, ya kwashe yayansa kai su misali shagonsa ko gurin sana'ansa da su zama mutane, yayan makwacinsa kuma zuwa musu ido, ya zuba musu ido, yana yan suke laifi ya zage su, ya kai yayansa zai mai da su mutane, shi wannan bai da wanda zai ba ne musu ba, ya ɗauki dan sai kai shi makaranta je karatu, ya da wanda zai biya abokinsa, dan makocinsa, abokinsa ne ma, abokin yan nashi ne ma ba zai biya ba. Ya san baban yaro, ya san komai nashi, ban bai da wanda zai biya ba zai biya masa ba, zai je ya biya wa ɗansa. Har ga ana almubazzaranci, mana mugunta da ƙyashi da baƙin hali da rashin taimakekeniya tsakanin mutane. Wannan ta da yara suna jin haushin kowa. Ba yanda za a yi, ba yanda za a yi. Ku koma gefe gaba ɗaya, ku gane yara su lalace. Ku kiyaye na kaɗai kun ku zamanin wani yaran za su ku da ku samu zaman lafiya duniya ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Therefore dole su za su dawo su hana ka wajen hankali da ayan naka.
A nan kuma makwabcin ya rasu a kai.
Eh.
An yi makwabcin nan ya fito ya kusa cikin mutane ya ce ai za a yi wani ɗan makwabci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana tsaye ga gawan yaron mutum ya yi fito ya wuce cikin mutane.
A'udhu billah. Eh?
Wallahi yawan tashi gaban mutane sai zai
Inna lillahi wa inna
Sai yawan tashi su
Abu dai bai kyau ba, abu ya muni ba na wasa ba. To lokacin irin wannan, yanzu wannan da wanda zai kalle shi. Wani kuma sanan wani rayuwa ce. Wani rayuwa ne mu ɗauka maka da uzurin da dole ka tafi. Ai zaka zo ka bashi excuse ɗinka.
Kafin ya je titi wani sai.
Yasa nuna da bisa ga na'ura.
Allah wa ɗauke suke wa da sura. Allah ya kiyaye mu. Ma'ana irin wa'annan abun da muke su ne suka yi contributing. Yana kallon abokinsa ne ka mai da shi mutum. Shi ka bar shi lalace. Kai wani ma dan uwansa ne, dan uwansa ma na jini zai mugunta, amma zai wa ɗansa. Dan uwansa uwa ɗaya ma uba ɗaya. Yana kallo zai bashi da lalace. Yana kallon sa, yana damar da zai masa. Yana kallon shi amma zai ɗauki su zai wa ɗansa. Sai a yana zama lafiya. Me za hana wannan wani in ba Allah ke ka wannan ka mutane ya turo wasu sun shiga cikin gidanka. Yani kai ne kai contributing, kai ne ka jawo. Dama kun hana zakka. In general, musamman in general, an hana zakka dama. An hana sadaka. In za a bayar ana dama sai a baka abin da la yusu wa la yughni min ju'u. A baka abin da mai ba zai amfani komai ba. Idan aka baka shi take, wanda ya baka abin da ma ya kada kwalwanka. Abin da sura. Wala. Yana baka abin baka kamar sabin da kai abun ya kare. Kuma yana daman da zai yi abin da ya kamata yi. Ma'ana wannan abubuwan da muka yi, muke ta yi, muke ta zagayawa a kansu. Suna abubuwan da suka haifar mana wannan abun da muke ciki. Yasa wannan matan ba da ba malama ba komai ba, ba ma mai ilimin addini ba, da ja'atu sutun da kawai take ne mai na wannan. Amma ta yi irin wannan magana, sai matuƙar ba za ku ɗauki nan yara su zama mutane ba, to ba yanda za a so ku zama lafiya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Matuƙar ba za ku kula da 'ya'yan da suke rayuwa da su a cikin unguwanni ba. Za ku zuba ido kowa ya daɗe shi kare a jikinsa, ɗansa ne damuwansa. Kowa wa da sauran yara. Unguwanni misali, ba za su samar da account ko asusu ba, za su iya ɗaukar nauyin masu ƙaramin ƙarfi ba a cikin yara masu tasowa ba. Yaron zai taso yana kallo shi kaɗai da rayuwarsa ya mutu ko ya yi rai. Shi kaɗansa babu sport. La shakka wani ya taso sai ya dawo mai sai ya zo yana faɗa da kowa, yana da abin kowa. Sannan idan ya samu dawa kuma wanda zai bari. Ya ce tun da dai ce in dai ba ku ɗauki nan yara ba, kuka wasu suna yawo akan layi. To wannan yaran da kuka wasu suna yawo akan layi, ko za su hana ku zaman lafiya da ku da yayanku. Kuma abin da ke faruwa kenan. Haka kwanan nan ma da aka yi da ministan tsaron Najeriya, kwanan nan wannan arnin nan ma ba musulmi ba, Kiristofa. Arne ma da aka yi da ministan tsaron Najeriya kwanan ci a yanzu nan, ta ɗaya ko ta biyu ba aka yi da shi. A cikin maganar da yake shi ne me aka tambaye shin ƴan ta'adda sun fi ƙarfin sojojin Najeriya ne? Sai ya ba da amsa ta ilimi a dunkule. Amsan da ya ba a dunkule, bai fita fili ya magana saboda as minista kuma masana tsaro ba za ka yi magana, ba zai magana da kowa zai gane abin da wannan ba. Amma abin da ya kawo shine me Abin da ke nuna shine matuƙar ba a samar da abin da mutane za su samu su yi rayuwa mai kyau abin a Najeriya ba, to ba za a jira abin da ake yi ba. Ai wannan hira na nan yanzu hakan nan. Sati ɗaya ko da kamar aka yi ta gidan da nan hira. Abin da ba da ansa shine mai matuƙar mutane ba sa san abin da za su yi da za su zama mutane, to kisan ba zai kare ba. Saboda abin da ya haifar da abin da tushen shine akwai talauci da kunci. Wa ya haifar da wannan kuma ita ne gwamnati farko, sannan sai ka dawo kan mutane kuma da kowa mai kowa ya juya nan wansa baya ya zaɓi kansa kaɗai, shi zai abin da ya ga dama. Ma'ana wayannan abubuwan gaba ɗaya Allah ya mana su da muke tafi kowa a cikin su, muke rayuwa a cikin su. Abin da ya haifar mana su shine wannan abubuwan da muka yi bayani. Kuma lalle ba za su gyaru ba har sai mun gyara. A daidai ku iyaye sai mun gyara tarbiyya, sai mun dage da addu'a kan ayyanmu, sannan sai mun fara tarbiyya, sai mun kiyaye me muke a gaban ayyanmu, me za mu faɗi, me za mu kalla a gaban ayyanmu, me za mu yi, mun kiyaye wannan. Sannan sai mun yawaita addu'a, sannan sai mun ƙoƙarin mai ƙoƙarin taimaki na tsakanin mu gurin abin da za mu iya yi, kowa da ƙarfinsa. Wanda zai iya yin 100,000, sannan ya 10,000 ba ƙoƙari ba nauyi saukar ba. Wanda ba zai iya dubu, wanda zai iya 1,000 ya yi 1,000 shikenan, wanda zai iya tawara sa, kowa da ƙarfinsa. Ma'ana ba mutum da zai kalli wani ba ya ce ai shi kadai ba ne ba ko su waye da waye ba. Haƙƙi ne akan mutane kowa ga gurin abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Idan muka yi wannan a tare gaba ɗayan mu, insha Allah abubuwan mu za su gyaru. In kuma mai wannan ba Allah madaukakin sarki mana su haka nan mu ta rayuwa har kowa ya zo cikin adalin sa ya tafi lahira. Allah dai kan ba zai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce lalle shi Allah baya canja mutane wani abu sun tsaya da kansu. Kuma ba ruwan da cewa ku musulmai ne, musulmai ne, ku musulmai ne, amma dai in ji ba ku gyara wannan ba, wannan ba zai canzu ba. Yasa idan arne ba musulmi bai wannan shi ba zai samu zaman lafiya. Ko ba musulmi ne shi ba. Ko kuma musulmai in kuka iya kuma mai Allah masa sana ku saboda rayuwa a hannun da kuke ciki. Insha Allah za mu tashi a babin da ku da faɗi insha Allah sati mai zuwa akan bayanin hukuncin mai fursunonin yaƙi wanda mai aka same su bayan kammala jihadi da kuma ganima da za a raba ta. A roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana abin da muka ta daidai, ya mana gafarar laifuka da zunubai gaba ɗayan su. Da roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin bayin salihai, ya sada mota Ramadan cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki, ya ba mu ikon ibada a cikin yanda yake so da ninka ibadu, da kare mu da aikata laifuka, ya sanya mu cikin wanda suke samun mafi girman rabo a cikin watan Ramadan da wanda yake yantawa daga wuta, da kuma mana gafara da iyayenmu da yan uwa da musulmai gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki biya mana bukatun mu alkhairi gaba ɗaya. Da roƙon Allah madaukakin sarki ba mu lafiya, ba lafiya mu marasa lafiya musulmai, ya kare mana sharri da fitina, ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu da garinmu da unguwanninmu da gidajenmu. Da roƙon Allah madaukakin sarki ka biya mu na mai daɗin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. آمين.